Alamomin da miji zai lura da su idan har matarsa na yin maɗigo. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon shiri. Kamar yadda muka alƙawarta muku cewa wannan shine shirinmu na ƙarshe da muke tattaunawa kan wani bincike da aka gudanar kan mata masu aikata mummunar ɗabi'ar maɗigo. Yau, insha Allahu, za mu yi bayani ne kan yadda namiji ko mijin mace zai iya gane cewa matarsa na aikata wannan ɗabi'ar ko kuma ba ta aikatawa. Da fatan wannan darasi zai ilmantar kuma ya amfanar, da fatan kuma zai yi sanadiyyar daina aikata wannan ɗabi'a ga waɗanda suke aikatawa. Zan buɗe wannan bayani da labarin da Malama Juwairiya ta taɓa bayarwa, inda ta ce akwai wani mutum yana da mata biyu, direba ne na babbar mota, kullum yana hanyar tafiya. So wata rana ya zo gida ya kwana, washegari sai ya kama hanya zai tafi. Ya fita gari bai yi nisa ba sai mota ta lalace, sai ya dawo gida, zuwansa ke da wuya sai ya buɗe ƙofar ɗakin ɗaya daga cikin matayen nasa. Buɗewarsa ke da wuya sai ga matansu su biyu tsirara suna tsotsar junansu. Wa iyazu billahi. Wannan sahihin labari ne. Banda shi akwai na sibling, wato wasu 'yan uwa mata 'yan gida ɗaya wanda su ma lesbian ɗin suke yi. Don haka yana da kyau a matsayinka na namiji ka lura sosai, sannan ka kasance mai baiwa iyalinka haƙƙinsu na aure don kar su faɗa irin wannan mummunar ɗabi'ar. Musamman matan sojoji yanzu su ne suke tashen yin lesbian a yadda bayanai suke nunawa. Kuma dama biri yayi kama da mutum, duk wadda aka bari a gida na tsawon lokaci za ta iya gamuwa da jarrabobi kala-kala. Don haka a riƙa ƙoƙarin ba su haƙƙinsu don tsare su daga faɗawa cikin musiba. Allah Ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani cewa kar mu yi zargi, sannan kada mu yi zato, sannan kada mu yi ƙage. Don haka sai mu lura da kyau. Ba lallai ne a ce wanda yake da waɗannan alamomi da zan lissafo yana yin wannan ɗabi'a ba, ko kuma tana aikata wannan ɗabi'a ba. A bari hujjojin su bayyana ƙarara kafin a yanke hukuncin. Sannan yana da kyau mai saurare ya sani wannan jawabi bincike ne na gaske aka yi sosai kafin a gabatar da shi. Sannan wasu alamomin nan ba lallai a ce suna yi ba ne. Ga dai jerin alamomin wanda miji zai lura da su idan matarsa ko ɗaya daga cikin matansa suna aikata wannan mummunar ɗabi'a ta maɗigo. Akwai alamomi da dama wanda miji zai iya fuskanta idan matarsa tana aikata maɗigo. A lura da waɗannan abubuwa kamar haka. Na farko, denying sex. Ba ta son kwanciyar aure kwata-kwata, ba kuma tare da wani dalili ba, ba rashin lafiya, ba gajiya, haka kawai. Ko da yake shi ma akan iya danganta shi da shafar iska. Na biyu, ko me mijinta zai yi ba ta kishinsa. Idan kana mu'amala da mata a waje ko a jikinta, ba ta damu ba kuma baya sha mata kai, kuma ba ta damu ta kawo matan gidanka ba ko da kuwa wani abu zai iya shiga tsakaninka da su. Na uku, friends coming for sleep over. Idan baka gari mata su riƙa zuwa gidanka taya matarka bacci da nishaɗi. Na huɗu, twinning. Kaga mata suna abu kamar 'yan biyu ita da ƙawarta, komai tare suke yi, wasu kayan ma tare kake yi musu baka sani ba. Wannan alamar za ta iya kasancewa normal a wasu matan. Na biyar, saka zobe a ƙaramin yatsa na dama ko anklet, wato sarƙar ƙafa ita ma a dama, sannan a tara farce a ƙaramin yatsa amma a yanke na tsakiya. Shi saka ankle wato sarƙa wasu suna sakawa ne don ado, so a kula da wannan, kada kawai don ka ga mace da wannan ka yi mata wannan zargi. Na shida, not caring for you. Bata damu da kai ba, amma ta damu da wata friend mai zuwa wajenta. A kan wannan friend ɗin za ta iya faɗa da kai ko ma ta ce ka sake ta. Na bakwai, always going for scissors position during sex. Idan kuna yin kwanciyar aure tana yawan son ku yi scissors position. Na takwas, porn preference. Tana son kallon porn, wato kallon fina-finan batsa, kuma ba ta ɓoye maka.
Sannan kuma galibi ta fi son irin wannan pattern ɗin na mutum uku. Na tara, having dildos and sex toys. Da aurenku amma wai sai ta ce mazakutarka ta yi mata ƙarama, sai ta sayi dildo ko vibrator. Dama ba don kai ta siya ba, don ita da friends ɗinta ne, kai ka zama hoto. Na 10, crushing women. Ka riƙa ganin tana son wasu matan kuma tana yaba su. Sannan role model ɗinta duk feminist ne, su take yabo, take ƙauna. Na 11, alaƙa da ƙananan yara wanda ta girmewa sosai, ko kuma manyan mata wanda suka girme mata sosai. Na 12, tara mata a gida idan miji baya nan, kullum gidanta da ƙawayen banza. Na 13, ɓula jiki irin su cibiya, farji, kumatu da kuma kunne. Shi ɓular kunnen 'yan lesbian yana wani ƙawanya ne a kunnen, ba kuma ɗaya ko biyu ba, da yawa. Na 14, ka riƙa ganin wata babbar mace tana zuwa wajen matarka babu dangin iya bare na baba, wannan shi ma alamomin maɗigo ne. Na 15, idan kuma mata kishiyoyi kaga ba sa yin kishi kuma suna zuwa ɗakin juna kwanciya, ko kaga suna haɗe maka kai suna faɗa da kai, kuma su ba sa faɗa da juna, kuma suna ɗinki iri ɗaya, fita tare, har ma su riƙa nuna maka su ba su damu ku yi jima'i tare ba, to ka dasa ayar tambaya a kansu. Waɗannan su ne alamomin da miji zai iya lura da su idan matarsa na yin maɗigo. Da fatan Allah ya shirye dukkan matan da ke aikata wannan mummunar ɗabi'a, amin. A daure a yi sharing ɗin wannan bidiyo domin sauran al'umma su amfana kuma a faɗaka. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin.